Na'urar Antikythera. Sama da ƙarni guda da ya wuce, wasu masunta sun gano wata na'ura mai matuƙar ban mamaki a ƙasan teku gefen tsibirin Antikythera. Babban dalilin da ya sa na'urar ta haifar da ruɗani shine jimawarta a duniya. Hasashen lokacin da aka ƙera ta ya ci karo da lokacin da ake zaton ɗan adam zai iya yin wani abu mai kama da na'ura. Kuma an nuna ƙwarewa sosai a aikin ƙirar da ke nuni da koma dai suwaye suka yi ta, to fa sun cika ƙwararru ko da kuwa a wannan zamanin ne. Daga cikin jirgin an gano abubuwa da yawa wadda suka haɗa da mutum-mutumin tagulla, tsabar silalla, tukwanen yumɓu, fitilun man gyaɗa, tarin kayan ado da dai sauransu. Bayan an gama fito da dukkanin kayan waje ne sai dandazon manazarta da masana ilimin tarihi suka afkawa kayan. Sun gano abubuwan al'ajabi masu matuƙar amfani, musamman a gidajen adana kayan tarihi wadda yawansu ya kai guda 15,087. Cikinsu kuwa har da abin al'ajabin da ya kulle kan mutanen zamani, na'urar tagulla ce mai girman akwatin gyaran takalmi wadda ke ɗauke da harɗaɗɗen tsarin haƙwaran giya guda 30 da aka yi su da bagwanja masu matuƙar rikitarwa. Akwatin na'urar an yi shi ne da tagulla, inda suka karkare da cewa ana amfani da ita ne wajen auna motsin taurari, hanyoyin juyawar wata, canjin mafitar rana, tantance ranakun rashin lafiyar rana da rashin lafiyar wata, da dai tarin aune-aune da ake da ita ta hanyar wane hannun gefe domin ɗaukar awo, sai kuma a duba ɗaya fuskar domin ganin sakamako. Sai dai sakamakon matsananciyar tsatsar da ta ɗaure na'urar, sun kasa iya hango wasu ƙananan masarrafan.